Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tana murmushi ta ce, "Na gode sir." "Ba sai kin gode ba, wannan tamkar karatu aka min na biya. Kin ga ba sai malamin ya gode min ba ko?" Yaƙe ta yi ta gyaɗa kai ta ce, "Amma idan ya gode bai yi laifi ba ko?" Kafe ta yi da idanu. Yana wani irin murmushi tare da lumshe idanu ya buɗe ya ce, "Um." Ta ɗan murmusa sannan suka yi shiru na wasu saƙon kafin ya kalli agogon hannunsa. Ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Lokacin cin abinci ya yi, ko za mu je cin abincin tare?" Girgiza kai ta yi za ta yi magana ya yi saurin tare ta don ya fahimci cewa za ta ce a'a. Ya zama umarni ne ƙarƙashin aikinki. Mu je. Dole kenan? Ta tambaye shi tana mai ƙara wa idanunta girma. Ya yi ‘yar dariya ya ce, "I, idan haka kika ɗauka mu je." Ya ƙarasa da nuna mata hanya. Yaƙe ta yi amma a ranta ji take kamar ta nuna masa bai kai nan ba. Ita fa ba ta taso ta saba da wannan umarnin dolen ba. Shi ya sa suke ba wa zuciyarta wahala. Ba yadda ta iya ta fara tafiya yayin da shi ma ya fara. Suka jera tare yana mata hira tana murmushi suka wuce gurin cin abincin. Ya fito da nufin zuwa mota don ya ɗauko wayarsa, ya hango su suna tafiya suna hira suna murmushi. Ɗauke kansa ya yi ya je gurin motar ya ɗauki wayar tasa ya rufe ya koma cikin takunsa na kuzari. Hira Jabir ya yi ta janta da shi yayin da suke ɗan tattaɓa abubuwan da ya sa a kawo musu har zuwa lokacin da ladanin kamfanin ya rangaɗa kiran sallah. Agogon hannunta ta kalla ta ce, "It is time." "For what?" Ya tare ta yana bin fuskarta da kallo. "Prayer." Ta ce ita ma idanunta cikin nasa. "Oh, ai Ladan ya faɗa, ba ki da buƙatar duba agogo ko kuwa?" Murmushi suka yi a tare, ta tashi bayan ta ja kujerar da take kai baya, shi ma ya tashi yana goge bakinsa da tissue. Don rigima yana cewa, "Alhamdulillah." Suka jera tare kamar yadda suka zo tare. Masallaci ya nufa yayin da ita ma ta wuce domin sauke farali. Zaune yake yana aikinsa a laptop bayan dawowarsa daga masallaci, goshinsa sai sheƙin annurin sallah yake fitarwa. Sai ya ƙara yin kyau saboda ramar da ya yi ta sake bayyanar da hancinsa ɗoɗar. Riƙe da fayil a hannunsa ya shigo da sallama ya zauna a kujerar. Ya ɗaura fayil ɗin a kan tebur na gabansu yana bin shi da kallo mai cike da nazari ya ce, "Jib, ga fayil ɗin nan, wai ina kuka je da mutuniyarka?" Kamar jira yake ya faɗi hakan ya ɗago ya watsa masa kallon gargaɗi sannan ya ci gaba da aikinsa. Dariya ya yi ya ce, "Yi haƙuri, ba sai ka haɗiye ni ba. Kai dai ka shiga uku da halin banzanka." Kallonsa ya ɗago ya sake yi, ya dakata da aikin da yake yi ya ce, "Ita za ta riƙe kujerar can." "Wacce fa? Wai ita wa ma tukunna?" Hararsa ya ja guntun tsaki kamar zai yi magana sai kuma ya shiru ya ci gaba da aikinsa. Sai da ya kwashi kusan mintuna 7 kafin ya sake ɗago kansa. Ya ga Jabir ya haɗe hannayensa a ƙirjinsa yana bin shi da kallo. Kallon kallo suka yi, ya ce, "Yaya dai?" Cikin haɗa fuska. "Kai zan tambaya yaya dai, da ka shanya ni bayan ka fara min magana." Cewar Jabir. Kansa ya sake mayarwa ga laptop ɗin ya ce, "Ita za ta ci gaba da riƙe matsayin sakatariyata. Ka ba ta wannan fayil ta yi nazari a kai and." Sai kuma ya yi shiru ya ɗau saƙon 10 kafin ya kalli Jabir ya ci gaba da cewa, "Ka ja mata kunne, ba na son ƙazanta da rawar kai. Sannan ba na son shishshigi da yawan surutu. Aiki kawai za ta yi, ita ba kowa ba ce a nan gurin. Ka gane ko?" Tun kafin Jabir ya amsa, ya sake tare shi da cewa, "And I hated that ninja face. Ta saka a gida, nan ba za ta ƙara sakawa ba." Har da zaro masa idanu kamar shi ne Munirat. Murmushi Jabir yake ta yi bayan ya kammala masa jawabinsa, can kuma ya ɗan dara ya ce, "Wai kana nufin Miss Fansa?" Kallonsa kawai ya yi bai ce masa komai ba. Ya sake mayar da idanunsa kan laptop ɗinsa. To ta gode sosai, lallai ina taya ta murna domin ta yi sa'ar zuwa duniya.
Ba ta buƙatar wani jan kunne domin ita ba jiyau ba ce, ganau ce. Ta san wane ne kai da hanyoyin zama da kai, ka adana maganarka ta cewa ita ba kowa ba ce domin Miss Fansa ta yi abubuwan da waɗanda suke kowan suka kasa yi. Na jinjina mata matuƙa gaya, Hausawa sun yi gaskiya da suka ce kar ka raina ƙarami don ƙanƙantarsa, domin ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka ido. Maganar niƙab ɗinta kuma simple, ba ka da hurumi a kai. Wataƙil yin hakan umarnin wani mai daraja ne daga ahalinta ko kuma zaɓin zuciyarta. Ya za ka ji kai idan aka tursasa ka a kan abin da ba? Jabir, you are very noisy, please leave me alone. Ya ce cikin haɗa fuska da ɗaga murya kaɗan tare da buga tebur. Ka san dai Jabir ba zai canza ba. Ina nan a matsayina ko ka ƙi ko ka so sai na yi magana. Ko da kai ba zan iya canza ka ba, kuma dole ka bar ta ta dinga saka niƙab ɗinta. Ehe. Ya tashi zai fice ya bi bayansa da kallo ya kwafa tare da ci gaba da aikinsa. Jabir da ya kama handle ɗin ƙofa juyowa ya ce, baɗi kar ka bar ta a ciki ta kashe ka. Banza ya masa ya ci gaba da aikin shi bai ko ɗago kai ba. Murmushi Jabir ya yi ya fice yana masifar ƙaunar Najib saboda shi ma yana masifar ƙaunar shi. Ya san duk duniya bayan iyayen shi shi ne mutumin da ke iya tilasta shi ya yi abu ko ba ya so. Kuma ba ya bijire masa sam-sam idan ya ga ya dage a kan abun, sai dai idan shi ne ya fahimci yana yin wasu abubuwan yake ɗaga masa ƙafa ya bar shi da zaɓin ransa. Dukkaninsu sun san ƙaunar junansu ya sa suke yin hakan. Najib ya san Jabir yana yin komai ne don ya ga farin cikinsa. Kamar yadda Jabir ɗin ma ya san Najib yana yin hakan ne don ƙaunar da yake masa. Zaune take a kan kujerar da take mallakinta a yanzun. Ta yi ‘yar ficika wa kujerar a idanu, sai dai fa aikin da wannan ‘yar shilar za ta yi idan ranarta ta zo ta fi wani tumu ba dawan. Jabir da ke gabanta yana mata bayanan cikin fayil ɗin da yadda wasu abubuwan suke kasancewa a wannan kujerar. Yana tsagaita zancen ya kalle ta ya ce, Miss Fansa, congratulations. Ke alheri ce cikin al'amura da dama. Allah ya taya ki cikin wannan babban al'amari wato Fansa. Na yi mamakin yadda cikin lokaci ƙanƙani Jib ya fara rikiɗewa. Kanta ta ɗago daga cikin fayil ɗin da ke dubawa ta ce, kamar ya yallaɓai? Maganar mai cikin aji take yi. Maganar ma cikin aji take yi duk da akwai respect a ciki. Gyara zamansa ya yi tare da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ya ɗan murmusa ya ce, ina nufin jininku ya zo ɗaya da Najib amma a baɗini. Kallon juna suka tsaya yi sannan ta ce tana mai rufe fayil ɗin, ban fahimce ka ba. Kenan da jininmu bai zo ɗaya ba zai fuskantar da fuskata gabas ya yanka ni ne? Jabir bai san lokacin da ya kwashe da dariya ba, yayin da ita kuma ta tsaya kallonsa. Ya buɗe baki zai yi magana kenan su Mr. Dawood suka shigo da guard ɗinsa suna take masa baya. Da sauri Jabir ya tashi ya nemo nutsuwa sosai yana cewa, sannu da zuwa Dad. Mr. Dawood ya kalle shi ya murmusa ya ce, sannu yaron Dad, tare da bin Munirat da kallo. Tsoro ne ya kama ta saboda kwarjinin mutumin. Kanta ta yi saurin sunkuyarwa ta ce, barka da zuwa yallaɓai. Yawwa, ya ce tare da wucewa yayin da Jabir ya bi bayansu da sauri zuwa cikin ofis ɗin Najib. Ta raka su da kallon tsana tana tunano maganar mahaifiyarta a kan shi. Sai da ya tashi tsaye saboda tsoron ganin mahaifinsa da ya ji. Domin duk da ya san da zuwansu amma sai da gaban ƙirjin shi ya faɗi don ya tsani ya ji sunan Ruƙayya ma, balle ita da kanta ya ganta. Fuskar Mr. Dawood ya haɗe ya amsa taƙaitacciyar gaisuwar Najib. Sannan ya kalli Jabir ya ce, haɗa min meeting da kai da abokinka, sai sakatariyar da ya ce yana da ita. Dam! Gaban ƙirjinsu ya buga gaba ɗayansu, shi kanshi Jabir ya shiga ruɗani. Don ya ga alamar yau ana son rikita wa abokinsa lissafi ne. Rashin amsawar da bai yi ba ne ya sa Mr. Dawood cewa, ba ka ji ba ne? Da in'ina Jabir ya ce, am, na'am, a'a na ji, a ban minti 2 Dad. Tare da rusunawa kafin ya fice, sai yanzu ya fahimci dalilin da ya sa Jib ya rikice a yau, ya ɗora Miss Fansa da gaggawa a kan kujerar sakatariya. Ya so da ya sanar da shi da bai bi ta wannan hanyar ba, yanzun dai fatansa Miss Fansa ta yi maganganu kaɗan mai kama tunani. Yadda ta gan shi ta san akwai wuta a ƙasa, don haka ta maida hankalinta kansa tare da faɗin, lafiya dai sir? Miss Fansa, wannan shi ne baban Najib, wato mai kamfanin nan kenan.
Don Allah ki taimaki abokina, na san ku mata akwai tarin hikimomi. Kar ki bar wata ƙofar da abokina zai shiga wata matsalar, don Allah. Kamar ya, yallaɓai? Ta yi tambayar da wani salo har da juya hannu. Abin da yake buƙatar ta yi ya faɗa mata a gurguje, tare da umartar da ta biyo shi za su shiga meeting. Har ya kammala bayaninsa ya bata ce komai ba, sai da ya umarce ta su shiga meeting ne ta nuna tsoro kaɗan ta ce, "Meeting, sir?" "Eh, please, Miss Fansa. Daga ganin mutumin nan na ji tsoronsa ya kama ni, yallaɓai. Kar ya gane ni sojar gona ce ya ɗaure ni." "No, kar ki tsorata, you are educated. Komai kishin ilimi, komai ƙashin ilimi, ilimi ne, ki ƙarfafa kanki, duk wani abu zan dinga ankarar da ke a gurin meeting ɗin. Binsa da kallo tai ta ce ya ji bakinsa, ba shi da magana sai "You are educated, idiot." A fili kuma ta gyaɗa masa kai ta ce, "Okay, ina zuwa. Thanks, Miss Fansa." Ya ce tare da murmushin da ya bayyanar da wani abu a ƙwayar idanunsa. Ta masa murmushi ita ma tare da janye idanunta daga nasa, ya juya ciki da sauri. Su uku rak suke meeting ɗin, yana zuba tambayoyinsa ga kowannensu, wato tsakanin Jabir da Najib. Amsawa suke a natse tare da yi masa cikakken bayanin da yake buƙata, duk da mutumin naku halinsa na rashin son magana a jininsa ne. Ba wai dogon ɓaɓatu yake yi ba, ɗaya mai kamar goma yake faɗa ya ja ya yi shiru kafin ya ci gaba. Amma a hakan mahaifinsa daɗin yadda yake masa guntattakin bayanin yake ji a ƙasan zuciyarsa. Duk da fuskarsa a ɗaure take. Yana dawowa kan Miss Fansa kowa sai da ya ji wani dam. Amma ita ga alama za ta musu bazata. Dan daga yadda ta tashi ta tsaye da full confidence ya sa su binta da kallon tunanin ko ba komai babu tsoro a tare da ita, kuma hakan ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Yadda take bayanin yadda al'amuran suke gudana ƙarƙashin kulawar kujerarta da yanayin da ake ciki a kamfanin, na ƙara ƙarfi da yawan masu son saka hannun jarinsu a kamfanin, har ta ɗora da wasu muhimman hanyoyi da za a bi a ƙara samar wa kamfanin ci gaba ta ɓangarori da yawa a tunaninta. Hatta maganar tallafin da ake tunanin Silver D ce za ta karɓi wannan aiki sai da ta sauko kansa. Ta yi masa filla-filla da bayanan wasu hanyoyi na sirri da za su tabbatar da kasancewar damar a hannunsu. Shi kanshi Mr. Dawud da ya ɗauka sakatariyar gaskiya ce ya girgiza da bayananta har sai da ya cire farin glass ɗin idanunsa. Ya ajiye ya zuba wa ƙanƙanuwar yarinyar idanu kawai yana kallon ta. Balle su Jabir da suka san ba ta kai ta faɗi abubuwan da ta faɗa ba. Don gaba ɗayansu mutuwar zaune suka yi, hatta Mr. Kurma na mujiya. Na mujiya ya zuba wa Munira tare da haɗa hannayensa a ƙirji. Ba za a iya cewa ga abin da zuciyarsa take cewa a idanunsa ko fuskarsa ba. Da kallo ta bi su ita ma, daman ta san za ta taɓa su irin haka. Don babu wanda ya mata bayanin rabin abin da ta faɗa. Musamman a kan wannan gasar neman wannan babban kwangilar. Duk da ta san kamfanin mahaifinta yana cikin jerin kamfanonin da suke zawarcin wannan kwangilar. Amma hakan bai dame ta ba. Ta san yadda ta gina haka za ta rusa komai a daidai lokacin shiga bacci. Haɗa idanu suka yi da Jabir, ta masa murmushi yayin da shi kuma ya mata yaƙe, don yanzu ƙwaƙwalwarsa ta ɗau caji ne da tunanin yadda aka yi ta san abubuwa irin haka a cikin ƙanƙanin lokaci. Duk da ya san akwai taƙaitattun maganganu a kansu a cikin fayil ɗin da aka ba ta. Tafin Mr. Dawud suka ji yana binta da kallon yabawa, yana murmushi ya ce, "Well done, my dear. Thank you, thank you very much, dear." Gaba ɗaya suka nutsu suna kallon shi tare da sauraron shi. Yayin da ya tashi tsaye ya je gabanta ya miƙa mata hannu, tana murmushi ta miƙa masa. Jabir da Najib a tare suka ɗauke kansu gefe a lokacin da suka yi shaking juna. Sun juyo ne a tare jin Mr. Dawud yana cewa, "Well done, my daughter. Duk da ina da ƙarfin gwiwa a kan waɗannan yaran biyu, amma abokin gabana shi ƙarfinsa zaratan maza ne guda uku gare shi, masu aiki tuƙuru da gasken gaske ba dare ba rana. Hausawa sukan ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, to ba na so yin wannan yawan ta rinjaye ni. A kullum burina Al-Yaƙub ya san da cewa na masa Zarah da nisa. Wannan shi ne burina, yarinya. Waɗannan shawarwari kawai da na ji daga bakinki daidai suke da zunzurutun kuɗaɗe har miliyan 5 a akawunt ɗinki, kuma na ba da umarnin daga yau za a ƙara miki albashi fiye da yadda aka tsara a baya.
Daga ƙarshe ina son shirya miki liyafar cin abinci a gidana na karramawa a gare ki, saboda mu nuna miki darajar da matsayinki yake da shi a gurin mai kamfanin. Na gode sosai, dear. Binsa da kallo ta yi, ta ce, "Ni ma godiya nake yi, yallaɓai," tana wani yaudararren murmushi. Komawa gurin zamansa ya yi, ya ɗan yi jawabai a taƙaice, ya sallame su tare da tabbatar da saka hannu kan cek na miliyan 5 gare. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.